أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon darasi na jagoran ɗan kasuwa musulmi, shiri ko darasi da yake bibiyar mu'amaloli na kasuwanci, ya yi tsokaci a kansu daidai da shari'ar mu ta musulunci mai tsarki, duba da abubuwa da suke shigowa na kasuwanci a wannan zamani. Wannan shine darasinmu na uku, na huɗu a wannan darasi da muka fara na jagoran ɗan kasuwa musulmi. Muna bayani ko mun fara da shimfiɗa kafin mu shiga bayani akan ta'arifi na kasuwanci da sauransu. Shimfiɗa akan almalu, al'amalu, arribhu, wato dukiya da aikin da za a yi da dukiya na kasuwanci, arribhu da kuma ribar da za a samu. Satin da ya wuce mun fara bayani akan arribhu, amma kasancewar mun haura lokaci da kuma tafiyar karatun gaba ɗaya, za mu koma farkon bayani akan arribhu ko kuma alhaddul a'la lirribhi, maƙura ko iyaka na riba. Kamar yadda muka yi a darasin baya, idan an ce riba, huwa alfarqu za'idu bayna thamanil bai'i wash shara, shine bambancin ƙarin da ake samu tsakanin abin da aka siya da abin da aka siyar, shi ake cewa riba. Kuma mun tabbatar da cewa ita riba abu ne shar'antacce, halittacce a cikin kitabu wa sunna, wadda kuma ita ce ma jigon da yasa ake yin kasuwanci. Asali a riba halal ce, sai dai ribar da aka same ta ta hanyar haramun, kamar ribar da aka samu ta hanyar sai da kayan da yake tun asalinsu haramun ne, kamar giya ko mushe ko najasa da sauransu, ko kuma ribar da aka samu ta hanyar algus ko ha'inci, ko kuma ribar da aka samu ta hanyar mummunan dukan hanci ko yaudara, ko kuma ribar da aka samu ta hanyar ihtikari, shine a sai kaya a ɓoye. Waɗannan kawai su ne haramtattu a riba. Inda za mu ɗora yau shine alhaddul a'la lirribhi. Menene iyakar da shari'ar musulunci ta iyakance cewa wannan shine ƙololuwar riba da ya halatta a ci? Malam ya ce laysa fi nususi shari'ati tahdidun li nisbatin mu'ayyanati lirribhi. Babu wani abu a cikin nassin shari'a ta musulunci wanda yake iyakancewa wata nisba ayyananniya ta riba wadda ya haramta a ci, ya harumu tajawuzuha, wadda ya haramta tsallake ta, bi haythu tusbihu qa'idatan amma, tadda za a ɗauke ta a matsayin wata ƙa'ida ga mammiya li jami'i sila'i, wadda za a yi amfani da ita a duka hajoji, fi jami'il azminati, a kowanne lokaci, wal amkina, da kuma kowanne guri. Wa zalika li'iddati hukumin minha, saboda hukunce hukunce ma li'iddati hukam ko hikam, li'iddati hikam, saboda hikimomi daga ciki akwai su masu daga cikin su abubuwan da za mu karanta.
Wato wannan nukɗa tana nuna mana cewa shari'ar musulunci bata iyakance wata iyaka da ta haddade cewa riba ba za ta haura haka ba, saboda abubuwa masu zuwa. Abu na farko, ikhtilaful amwali fi sur'ati dawratiha, bambance-bambance tsakanin dukiyoyi wurin saurin juyawarsu gurin kasuwanci, wa but'iha, da kuma jinkirinsu gurin siyarwa. Daga cikin haja akwai wanda da an siyo ake siyarwa, daga cikin haja akwai wanda kuma idan aka siyo yana yin nauyin kasuwa. Fama kanat dauratuhu sari'atun qalla ribhuhu, da abin da ya zamo yana da saurin juyawa, ana saurin juya kuɗi a shi, to ribarsa tana zamantowa kaɗan fil adati, al'ada ta kasuwa. Wa ma kana bati'an kathura ribhuhu, abin da yake kuma yana da nauyin kasuwa, to ribarsa tana yin yawa. Har muka buga misali da kayan mota, irin kayan motocin spare part, irin kayan motocin da suke shahararru, irin misali Honda, Toyota da ake yawan mu'amala da su, za ka ga a kusan kowa ya san kuɗin kayan, sannan kuma ribar su ba ta da yawa. Amma irin motocin nan da sai ka sha wahala ma kafin ka faɗi sunansu, to za ka samu masu sai da irin kayansu idan aka siyo kayan yana daɗewa ba a siyar ba. Don haka yawanci akan ci riba mai yawa a ciki. Idan kuma a kasuwanmu ce ta canji, misali dala ɗari ɗari, wadda da ka siya za ka siyar za ka ga ribar ta kaɗan ce. Amma irin dala 50, dala 20, dala 10, irin su riyal, har ma irin su riyal, za ga shi ma za ka ga riyal nawa ne. Za ga riyal gaba ɗaya naira 400 ne maximum farashinsa, amma sai ka ga an siye shi kuma an ci naira 10. Me yasa? Saboda ba shi da saurin siyarwa. A lokacin da kuma dala ga ta ana sai da ita 1,500, amma sai ga mutum ya siya ya ci naira 2, saboda ita ana me? Ita ana saurin siyarwa. To don haka ga ba daidai ba ne ka zo ka ce to yadda mutum zai ci riba a dala haka nan zai ci riba a riyal. An gane? Ko kuma a ce haka nan zai ci riba a kuɗin Koriya. Hakanan idan muka koma spare part, nan ma ba dole ba ne ka ce yadda mutum zai ci riba a kayan da yake sayarwa na Honda ko Toyota, haka nan zai ci riba a Renault ko Nissan ko wata mota wadda babu ita da yawa, ko Hyundai misali da sauransu. Abu na biyu shine ikhtilaful bai'il hali anil bai'il mu'ajjali, bambanci tsakanin kayan da za a siyar yanzu da kuma kayan da kuɗi sai daga baya. Idil aslu qillatu ribhi fil awwali wa kathratuhu fi Thani, domin asali shine ƙarancin riba a na farko da kuma yawan riba a na biyu. So da yawa zaka ga ko ciniki ake, za a ce in kuɗi zaka bani hannu kai na sallama ma kaza, amma idan kuma kuɗin sai je ka dawo ne, to gaskiya ba zan siyar maka ba sai kaza. Shi ma wannan duk da akwai saɓani tsakanin malamai, amma zance mafi inganci shine ya halatta. Cinikin da za a yi yanzu a siyar maka da mota, ka ɗauki kuɗinka a dunƙule ka bayar, da kuma motar da za ka bayar a dinga biyan ka kuɗi duk wata-wata, kaga dole ne ya zamo riba a can tafi yawa saɓanin riba a nan da za a yi ciniki kuɗi hannu. Akwai dogon saɓani tsakanin malamai akan bai'ut taqsit, amma zance mafi inganci shine halaccinsa a wannan zamani. Wallahu ta'ala a'lam. A ikhtilaful mabi' fi bai'ihi fi dhatihi bayna kaunihi daruriyan aw hajiyan, saɓanin gurin shi kansa abin siyarwar tsakanin wanda yake na dole akwai wanda yake kuma na alfahari ne. Fa yaqillu ribhuhu rifqan bid-da'afati, dan haka wanda yake na larura ne sai ribarsa ta zamo kaɗan saboda tausayin masu rauni, wa zawil hajati, da mabukata. Kaga dama ai mun riga mun saba bisa al'ada ta kasuwa, Kayan provision na yau da gobe, siga, magi, manja, mai, za ka ga duka ribar su kaɗan ne, saboda abubuwa ne na buƙata na ci na yau da gobe dole. Amma da abu bai ma kana kamaliyan, da abin da yake kawai na kwalliya ne, ba na larura ba ne, fa yazidu ribhuhu fil ada, sai ya zamo ribarsa tana da yawa al'ada, li taysiril istighna'i anhu, domin sauƙin wadatuwa da shi. Har ga motoci ma, misali irin motocin da yake na yau da gobe ne, motocinmu na gura-gura, motoci na hais da tasi da sauransu, zaka ga suna da sauƙi. Sannan kuma ko 'yan kasuwar mota ba sa sa musu riba mai yawa. Zaka ga misali irin su Corolla S, za a ce ta hawan talakawa ce, na haka ribar ta ba ta wuce 200,000 ko 100,000, wani lokacin ma 50,000, ko irin motoci da ake yin tasi da su. Saɓanin irin manya-manyan Mercedes ɗin nan, C kaza, C300, C500, za gani in ɗan mota ya samu a mota ɗaya sai ci ribar naira miliyan 5. To kaga shi wannan kamaliyat ne, ba daruriyat ba ne ba. Da haka waɗannan shi yasa shari'ar musulunci bata ƙayyade cewa kowanne kaya ga ribar da za a ci ba. Wali hadha lam yurid fi sunnati al-mutahhara, wannan ne yasa bai zo ba a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama sabaka, kamar yadda ya gabata, a tahdid nil lam yurid tahdidun li nisbati min ar-ribhi, wato bai zo ba wani abu na ƙayyadewa riba, la yajuzu tajawuzuha, wanda ba zai yi wa tsallaka ba. Bal warada fiha, ya zo a cikin sunna, ma yathbutu jawazu bulughur ribhi fi ba'd al-ahwali ila ad-da'fi, ya zo a cikin sunna halacci na riba ta ninka, bal wa ziyadatuhu an dhalik, ko ma riba ta ƙara akan wannan. Faqad rawa al-Bukhari fi sahihihi, Imam al-Bukhari ya rawaito a sahihinsa, an Urwa, daga Urwa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam atahu dinaran, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bashi dinari, yashtari lahu bihi shatan, ya je ya sai masa akuya da shi. Fashtara lahu bihi shataini, sai ya sai masa awaki guda biyu. Fa ba ihdahuma bi dinar, ya sai da ɗaya da dinari ɗaya. Wa ja'a bi shati wa dinari ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, sannan ya dawo da akuya ɗaya da dinarin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa zakar lahu ma kana min amrihi, sannan ya bashi labarin yadda lamarinsa ya kasance. Fada alahu sallallahu alaihi wa sallam bil baraka, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya masa addu'ar albarka fi bai'ihi, gurin cinikinsa, walau wa kana law ishtara turaba la rabiha fihi, sai ya zamo da zai sai ƙasa to da sai ya ci riba a ita. Warawal Imam Ahmad fi musnadihi an Urwa, Imam Ahmad ya rawaito a musnadinsa daga Urwa, qala aradan urida Nabi sallam jalb, wato an bujiro da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ayari na cinikin dabbobi. Fatani dinaran, ya bani dinari, wa qala ai Urwa i'til jalb fashtari lana shatan, ka je gurin ayarin can da suke sayar dabbobi ka siyo mana akuya. Fataitul jalba fasawamtu sahibahu, sai na tafi gurin mai ayarin sai da dabbobin nan, na je ne ciniki da shi. Fashtaraitu minhu shatayn bi dinar, na sai akuya biyu a gurinsa da dinari ɗaya. Faji'tu asuquhuma, sai na taho da su. Aw qala aquduhuma, sai ya ce na zo ina tafiya da su. Falaqiyani rajulun, wani mutum ya haɗu da ni, fasawamani, ya ciniki da ni. Fabi'tuhu shatan bi dinar, na siyan masa da sha akuya da dinari ɗaya. Faji'tu bi dinari waji'tu bi shati, na zo da dinari kuma na zo da akuyar. Fa qultu ya Rasulullah, na ce ya manzon Allah sallam, hadha dinarukum wa hadha shatukum, wannan shine dinarin ku, wannan kuma shine akuyar ku. Wa sana'ata kayf, manzon Allah ya ce ya kai? Qala fa haddathtuhu, sai na bashi labari. Fa qala Allahumma barik lahu fi safqatihi, ya Allah ka sa masa albarka fi safqati yaminihi, a duka cinikin da zai yi. Falaqad ra'aytani aqif bi kanasati al-Kufa, ya ce Kuma sau da yawa zaka ganni na tsaya a kannasatul Kufa, bakin kasuwa na Kufa, fa arbahu 40,000 qabla an asri ila ahli, in ci ribar dinari 40,000 kafin in isa gida. Ala ayyati hal, wannan hadisan guda biyu duk suna magana akan kissa ne guda ɗaya ta sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Urwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi dinari, ya ce masa ya je ga wani mai sai da awaki can ya je ya siyo masa akuya. Haka da ya je sai yi ciniki, sai yi cinikin awaki biyu da dinari ɗaya. Ya kamo awaki biyu da dinari ɗaya na cikin tafiya, sai wani mutum ya tare shi, sai ya ce shi ma yana son ɗaya daga cikin wannan awakin guda biyu. Na haka sai ya ciniki da shi, sai ya siyan masa akuya da dinari ɗaya. Kaga Manzon sallam ya aike shi siyo mai akuya, kuma gashi da dinari ɗaya ya siyo da dinari guda biyu, kuma ya sai da ɗaya dinari ɗaya. Sai ya dawo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi ce to ga dinari ga akuya. Sallam ya ce to ya akai? Shine sai ya bashi labarin abin da ya faru, shine sai ya masa addu'a albarka. A ruwaya farko rawun hadisin ya ce da zai sai ƙasa, manzon sallam ya masa addu'a Allah ya sa maka albarka a cinikinka. Da zai sai ƙasa, zai ɗebi ƙasa ya siya, to da sai ya ci riba, ba ƙasa wai ta fili ba. Da zai danki ƙasa, da za ka danki ƙasa ka ce mai nawa ka siya, ya siya a hannunka, to da sai ya ci riba. Shine shi da kansa yake ba da labari, ya ce kan tsayawa a bakin kasuwa kafin ya je gida sai ya ci riba dinari 40,000. To mahallin shahid a kasuwar, mahallin shahid a cikin hadisin shine da gurin karatunmu shine muna magana ne akan shin riba tana da ƙololuwa. Wannan hadisi yana nuna mana cewa ashe ya halatta mutum ya ninka riba. Ya halatta kenan, halal ne a musulunci abin da ka siya naira 10 ka sai da shi naira 20, ko abin da ka siya naira 1,000 ka sai da shi naira 2,000, ko abin da ka siya naira 10,000 ka sai da shi naira 20,000, ko abin da ka siya naira 1,000 ka sai da shi naira 200,000. A musulunci ya halatta. Ga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi Urwa, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya masa addu'a ta albarka. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu da yake tabbatar da cewa riba ba ta da iyaka shine anna Zubair ibn al-Awwam, Zubair dan Awwam, ishtara ardal ghaba, ya sai wani fili da ake cewa ardal ghaba, wa hiya ardun azimatun min awali al-Madina, wata ƙasa wani fili ne mai girma a can saman garin Madina, bi 170,000, ya siya da dinari 170,000. Fa ba'aha Ibnu Abdullahi ibn Zubair, ɗansa ya sai da shi bi alf alf, ai ba'aha bi atafi mudha'afa. Shi ya siya 170,000, shi kuma ya siyar dubu sau dubu, miliyan kenan. Kaga ya ninka aƙalla sau bakwai, aƙalla sau bakwai. An gane? To sai malam ya ce wa mimma yuhsinu at-tanbih alaihi anna hadhihi al-waqa'i, daga cikin abin da zai kyautata a tunatar a nan shine waɗannan abubuwan lam taqtarin bi ayyi launin min alwanil ghishi, bata haɗu da kowanne irin launi na algus ba, awi tadlis, ko kuma ɓoyewa wani abu na haja, awi ihtikar, ko ƙoƙarin siyan kaya a ɓoye, aw istighlal istisal al-mushtari, ko kuma yin amfani da rashin sanin gaf ɗin mai siye, waje halatihi ko jahilcinsa, aw daiqihi ko matsi, wa hajatihi ko buƙatar sa li ighla'il sirri alaihi, dan a ninka mai kuɗi. An gane? Wa min nahiyatin ukhra, a gefe ɗaya kuma, fa innaha la tumathilu al-qa'idatu al-amma fi taqdir al-arbab, kuma shine ka'idar za a ɗauka a dinga auna riba da shi ba. Waɗannan kawai an kawo su don a nuna maka cewa abin da muke da shi sau da yawa mun riga mun saba cewa wai in dai riba ta ninka ta zama riba. Haka ne zancen ma har ya shahara a cikin al'umma, amma ba shi da asali a musulunci. Riba ba ta da iyaka a musulunci a shar'anci. Ya ce amma in muka duba manufofin shari'a Bali taysiri, sauƙaƙawa, war rifqi, da tausayawa al'umma, wal qana'ati bil yasiri min ar-ribhi, da yin haƙuri da ɗan kaɗan na riba, aqrabu ila hadi salafi, ya fi kusa da shari'ar magabata, wa ruhi shari'a, da kuma ruhi na shari'ar musulunci. Wa man qana'a bil qalil min ar-ribhi, duk wanda yayi haƙuri da riba kaɗan, burika lahu fi sa'ihi, sai a sa masa albarka gurin neman sa. Faqad kana Ali radiyallahu an, Sayyidina Ali Allah ƙara masa yadda kasance, ya duru fi suqil Kufa, yana yin yawo a kasuwar Kufa, bidurra, da 'yar sandarsa, yana cewa: ya ma'asharar tujjar, ya ku 'yan kasuwa, khudhul haqqa taslimu, ku yi riko da gaskiya ku tsira. La taruddu qalilar ribhi, kada ku rena riba kaɗan, fatuharrimu kathirahu, sai a haramta muku mai yawansa. An gane? Kama anna alqawla bi haqqi tujjari fi an yuhaddidu ma yasha'una min ar-ribhi. An gane wannan? Dan haka shari'ar musulunci manufarta shine a sauƙaƙa. Kama anna alqawla bi haqqi tujjari fi an yuhaddidu ma yasha'una min ar-ribhi fi hudud al-qawa'id al-amma. Haƙƙin ɗan kasuwa kuma a haddi na shari'a generally na ya ci abin da yake so na riba, la yamna'u waliyul amri min at-tas'ir, ba zai hana shi kuma shugaba shi kuma ya sanya farashi ba. Dan an ce ɗan kasuwa, shari'ar musulunci ta baka damar ka ci abin da kake so a riba, ka ci abin da kake so a riba, to wannan baya nuna cewa shugaba ba shi da damar da zai iyakance abin da za a ci na riba. Haka idan shugaba ya ga kasuwa za ta lalace, sai ya shigo sai ya yanka wa mutane farashi. La yamna'u waliyul amri min at-tas'ir alaihim wa ilzamihim bi nisbatin mu'ayyana, da kuma wajabta musu wata nisba ayyananniya, la yatajawazunaha, wadda ba za a tsallake ba, mata massatil hajatu ila zalika, duk lokacin da buƙatar hakan ta kasance, wa wujida ma yaqtadi tas'ir, kuma aka sami abin da ke hukuntar da tas'iri din. Ana kana nan mun lokaci yayi, kamar muna sauran akalla minti 7. Nawa muka fara?